إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحديث هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 23 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 2, 2024 miladiya, don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake koyar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici, wanda malam yake bayani akan hanyoyi da suka saba wa wannan tafarki madaidaici, hanyoyin da suka saba wa istiqama da kuma dalilan da suka janyo sabawar. Babban bala'in da ya janyo inhirafi daga tafarki madaidaici shine rungumar ilimin falsafa da ilmul kalam. Duk wata aƙida zaka ga abin da ya gurɓata ta shine abin da ya shafi gabatar da hankali da kutsa hankali a cikin al'amura na shari'a. Ilimi da aka samo su daga mutanen Yunan, ilimi na falsafa, wanda wasu suka juya shi suka mayar da shi ilmul kalam, suka haɗa tsakanin dalilai na shari'a da dalilai na hankali, suka samar da abin da suke kira ilmul kalam, wanda wannan shi aka samu da yawa sun kwasa, sun runguma, sun karance shi, kuma sun dogara da shi akan da shi za su fahimci addininsu, da shi za su fahimci ubangijinsu. To wannan shi janyo dalilin aka yi ta samu mutane suka yi taɓa cewa aka samu Jahmiya, aka samu Mu'tazila, su ma sufaye suka runguma, hatta Shi'a da yake su sun kama wata hanya daban wadda ba irin ta Ahlus Sunna ba, amma su ma wannan ilimin ya yi musu tasiri wajen gurɓata abin da suke da'awa. Ilimin abin nan yan batiniya da wane ne, duk wannan ilmin zahir da ilmul batin duka an samo shi ne daga wannan aƙidu na yan falsafa. To haka in ka dawo waɗanda suke danganta kansu zuwa ga sunna, to duk wata aƙida munharifa za ka samu asalin abin da ya janyo mata wannan inhirafin shine rungumar ilmul kalam. Shi yasa malam ya tsawaita magana a kansa, kuma har yanzu akan shi ake magana. Littafi ne na hamshakin malamin nan Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taimiyat al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 25 a cikin jerin karatuttukan mu na wannan littafi. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen fasali wanda mai tahqiqi yayi masa take da fi zammil kalami wa annahu la yu'addi ila al-ilmi al-yaqini. Mun zo ƙarshen shi. Kenan yau da izinin Allah za mu tashi sabon fasali inda ya ce faslun fi bayani aqidatu sufiyya fil asma'i was sifat. Fasali da zai yi magana ko kuma da zai yi bayani akan aqidar sufaye, aqidar sufanci a cikin al-asma was sifat, wanda wannan fasalin malam ya buɗe shi ne domin ya yi raddi akan Abul Qasim al-Kushairi, wanda shi wannan al-Kushairi din ya yi wata risala wanda a ciki yake bayyana aƙidar shehunan sufanci. A cikin wannan risala tashi yake bayyana aƙida ta shehunai na sufanci. Risala ce wadda ya yi ta, an buga ta a mujalladi biyu, tana nan mujalladi biyu. Sannan Ya buɗe mata babi 54, wato risalan gaba ɗaya ta ƙunshi babi 54 ne, kuma ya kasa ta fasalulluka guda uku. Ƙarƙashin kowane fasali za a samu babubbuka, aka samu babi 54. To mujalladin farko ya keɓance shi, ya hassase shi tun daga shafi na 61 har zuwa ƙarshensa domin ya yi tarjamar shehunan sufanci, shehunan da suke kan ɗariƙa ta sufanci. Ya buɗe fasalin farko da unwanin faslun fi zikiri mashayikhi hazihi tariqa wa ma yadullu min siratihim wa aqwalihim ala ta'zimi shari'a. Haka ya buɗe fasali na farko, ya ce wai fasali fi zikiri mashayikhi tariqa, wanda an buɗe shi dan a ambaci shehunan ɗariƙa ko mashayikhi hazihi tariqa, dan a ambaci shehunan wannan ɗariƙa ta sufanci, wa ma yadullu min siratihim wa aqwalihim ala ta'zimi shari'a, da abin da kuma yake nuni daga siransu, tarihinsu da maganganunsu zuwa ga girmama shari'a, cewa suna girmama shari'a. To haka ya ta kawo tarjaman su ɗaya bayan ɗaya, sai da ya kawo tarjaman shehi 83, shehi 83 daga cikin manya-manyan shehunan sufanci. To a ciki ya yi ta danganta su zuwa ga ilmul kalam, ya yi ta danganta su zuwa ga aƙida ta asha'ira da kuma ilmul kalam. To shine nan Ibn Taymiyyah yake so ya masa raddi a cikin wannan fasali. Ina fata an fahimta. Manufar raddin wato shine dan ya nuna bambancin da yake tsakanin sufayen farko da kuma wanda suka biyo baya, domin daga baya an gurɓata sufancin, aka mayar da shi aƙida ta wahdatul wujud, aƙida ta hululi, ittihadi, ba irin kwamacalan da ba a kwaso an sa a ciki ba da sunan sufanci. To idan mutum yana son ya nuna maka cewa sufanci wani abu ne mai kyau, to sai ya ta kawo maka irin waɗannan manya-manyan shehunan, yana nuna maka cewa kaga dukkaninsu sufaye ne, sun wallafa littattafan hadisi, sun wallafa littattafai na fiqihu, sun wallafa littattafai na usul, kaza kaza. Don haka sufanci kaga malamai magabata dukkaninsu sufaye ne, amma ba zai bambanta maka wani irin sufancin ba. Mun gane wannan? Domin su sufayen na farko aƙidansu ba gurɓatacciya ba ce. Inda aka samu kuskure daga wajensu shine sun yi guluwi wajen zuhudu da gudun duniya da wahalar da kai. Wannan shine abin da suka yi wanda ya saba mashara, wanda ba abin yabo ba ne. Mutum ya ce saboda ya fassara zuhudu da ma'anar ƙaurace wa duk wani jin daɗi na duniya, ba za ka ci mai kyau ba, ba za ka sha mai kyau ba, ba za ka sa sutura mai kyau ba, ba za ka kwanta a kan shimfiɗa mai kyau ba, irin masu cewa gado ƙaya ne, za ka ba za a kwanta ba sai dai a kwana dare ana sallah. Za ka ji an ce wani wuridinsa shine raka'a 300 a kowane dare, wani wuridinsa shine raka'a 500 a kowane dare. To haka suka shahara wajen wahalar da kansu, wajen yawan ibada da kuma ƙauracewa abubuwa na jin daɗin duniya. Wannan ba abin yabo ba ne. A lokacin manzo Allah wasu sun so su yi irin wannan, manzo Allah ya hana su. Manzo Allah ya hana su. Suke ganin cewa ibadar da manzo Allah yake yi su ba za su tsaya daga nan ba, saboda shi annabi an gafarta masa abin da ya gabata da abin da zai zo na zunubansa. Zaka su ba za su tsaya daga inda ya tsaya ba. Ɗaya daga cikin su ya ce kullun zai riƙa kwana dare yana sallah, wani ya ce kullun zai riƙa wuni da azumi, wani ce shi ko ba zai aure ba. Aka gaya wa manzo Allah ya tashi ya huɗu ba, saboda me mutane za su faɗi wannan? Yace ni na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokin Allah, amma tare da haka nakan kwanta in yi bacci, in tashi in yi nafila, wata rana nakan ɗauki azumi, wata rana nakan ajiye, kuma ina auren mata. Kuma wanda ya guji sunnata, duk wanda ya guji sunnata to baya tare da ni. Mana wanda ya guji aure, sunna ta aure, baya tare da shi. Aka taka musu burki. Sai lokacin tabi'ai, ƙarshe ƙarshen tabi'ai, sai aka samu wannan aƙidan ta fara dawowa, saboda aƙida ce da take da tasiri daga sauran addinai, irin addinan Farisa, addinan Indiya da sauran da addinan Nasaranci.
Akwai ruhubaniyanci a cikinsu. Nasara suna da aƙida ta ruhubaniyanci, 'yan addinin Buda suna da wannan aƙida, 'yan addinin Indiya, 'yan addinin Farisa duk suna da wannan. Ka wahalar da kanka, ka hana wa kanka jin daɗin duniya da sunan ibada. To duk wanda suke watakila sun rabo daga wancan addinin sun zo addinin Musulunci, sai zama suna da burbushin irin wannan aƙidan tare da su. Sai suka yi ta dawo da irin wannan da da'awar zuhudu har ya wuce irin zuhudu na shari'a, ya zama zuhudu na bid'a. To wannan shine abin da aka zargi sufayen farko da shi. Ina fata an fahimta, guluwi wanda manzo Allah ya ce addini dan sauƙi ne, addini yusrun, walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Ba wani da zai tsananta addini sai ya zo ya wahalar da shi, ya rinjaye shi. Abdullahi bin Amr bin al-As da annabi ya so ya sauwaka masa wajen azumi, ya ce zai iya ya riƙa yin azumin Annabi Dawud. Da ya tsufa sai da ya dawo yana ina ma a ce ya bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sauƙaƙa wa kansa. To haka ba abin yabo ba ne irin wannan, amma ba za ka zarge su da gurɓatacciyar aƙida ba, ka ce sufaye na farkon nan suna da aƙidan wahdatul wujud, ko suna da aƙida ta hululi, ko suna da aƙida ta cewa ana ganin Allah ko ana ganin manzon Allah zahiran yaqzatan, ko wani abu irin wannan. Ba za ka same su da irin wa'annan gurɓatattun aƙidun ba. To amma sufaye na yanzu da abubuwa suka zo suka lalace, to sai su riƙa danganta kansu. Kamar yanzu ne mutum ne yana kan bid'a sai ce shi salafi ne, ya ce kawai shi salafi ba salafi ne, kuma yana dumu-dumu cikin bid'a. To kaga sai a riƙa kallon shi a matsayin wato saboda ya danganta kansa da salaf, sai a yi tsammani cewa salaf din haka suke, alhali ba haka suke ba. To shine abin da Ibn Taymiyyah yake so yi anan, ya nuna cewa galibin abin da ya danganta musu na ilmul kalam ba haka abin yake ba. To wannan abin da Ibn Taymiyyah yake yi, yana yin sa ne saboda ya bambanta na da da na yanzu, ba ɗaya suke ba. To wannan shi yasa wasu daga cikin yan bid'a ma suke ganin ai shi kanshi Ibn Taymiyyah din menene, shi kansa Ibn Taymiyyah din suke ganin a matsayin sufi ne. Wasu daga cikin su suna faɗar wannan, suna cewa shi kansa Ibn Taymiyyah, suna cewa sufi ne, suna danganta shi zuwa gare su. Kana jin wasu yan bid'a suna faɗar wannan. To abin da yasa suke faɗar wannan, irin wannan yabo da aka je yana yin wa wasu daga cikin sufaye irin su Abdulkadir Jilani da sauransu, zaga yana kawo tarihin su, yana faɗar abubuwa masu kyau game da su, da irin wannan raddi da yake yi ga waɗanda suke son su danganta gulatu sufiya da sufaye na farko. To shi yasa wasu suke ƙoƙarin danganta shi zuwa ga me? Zuwa ga sufanci, amma ba da aƙida ta sufanci. Don haka sufaye irin na da da na yanzu ba ɗaya ba ne, duk da a yanzu ma akwai sufayen waɗanda suke kan aƙida irin ta da, har yanzu akwai su. Kun gane wannan? Har yanzu akwai sufayen da suke da aƙida irin ta sufayen farkon. Su ba su yadda da irin wannan kwamacalan ba, ba su yadda da irin wannan aƙida ta wahdatul wujud ba. Iyayenmu duk haka suke. Ni nan babana, ni nan shaida ne, sufi ne, amma faɗa yake yi da 'yan ɗariƙan Tijjaniya a garinmu akan irin waɗannan aƙidu nasu na wahdatul wujud, irin aƙidun ana ganin Allah, irin aƙidun ana ganin manzon Allah. Faɗa yake da su akan wannan. Har ma suka fara ce masa ɗan izalan ɓoye ne, ya zo daga Saudiya yana so ya koya musu izala daga ɓoye. Bai yi tarbiyatul azkar ba, ya je yi tarbiyatul azkar cikin kwana 3 ya dawo. Alhali su sai mutum ya yi wata 6, wata nawa yana yi bai kare ba. Cikin kwana 3 ya je tarbiyatul azkar ya dawo. Daga nan dan sun fara yaɗa cewa ba za mu yadda da shi ba sai in yayi tarbiyatul azkar, ya je yi ta cikin kwana 3 ya dawo. Wata rana yana tafsiri sai yake cewa duk masu cewa ana ganin Allah kaza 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 ko ana ganin manzon Allah zahiran, yace ba ƙarya suke yi. Akwai wani malamin ɗariƙa yana nan sai ya ce wa tsohon mu in yana so gobe ya je zai nuna mashi Allah. Ina gurin zaune, ni nake jan baki. Yanzu da goben ta yi sai babana ya ja ne ya ce mu je mu gano Allah. Muka je har shagon shi muka same shi. Ci mun zo ka nuna mana Allah. To shine in yayi nan tsoho ya tare, in yayi nan tsoho ya tare. A'a, Allah kace zaka nuna mana, muna son ka gwada mana shi. Yace to sai ya ambaci wani malami ya ce ku je wajen shi, shi ya nuna muku, shi ma nan garin mu yake. Muka tashi muka je wajen shi, shi ma Sai ya ce a ai ba haka bane. Sai ya karyata maganan wancan malamin. Da muka dawo wajen shi kuma sai ya ce yanzu zai ba wa babanmu wai wani wuridi na kwana 40, in yayi kwana 40 yana yi to zai ga Allah. To kaga sufi ne shi baban namu, amma bai yadda da irin wannan aqidu, ana ganin Allah, ana ganin manzon Allah zahiran, wani cewa a fifita hankali a kan nassi ko ayi tawili ko ayi kaza, duk ba su yadda da wannan ba. A aqida suna tare da magabata, amma wannan abin na zuhudun ba za ka raba su da shi ba. Abubuwa na zuhudun da gudun duniya da wane ne, ba za ka raba su da irin wayannan abubuwan ba. Kuma suna danganta kansu zuwa ga sufanci, suna alfahari da shi. To kaga akwai irin su har yanzu masu irin wannan sufancin, masu koyi da sufaye na farko. Ba za ka haɗa su da irin 'yan Tijjaniya ba wanda suke kan aƙida ta wahdatul wujud, aƙida ta hululi, ittihadi, wanda suka rungumi aƙidan asha'ira ta tawilin sifat da sauran abubuwa irin wannan. Ba za ka haɗa su ba, ba za ka haɗa su ba. Haɗa su ɗin zalunci ne. Kuma duk wanda zai danganta kansa da su a yanzu, to ka kalli aƙidansa, ka kalli tasu, za ka ga akwai bambanci. To shine nan malam ya ce fi ma zakarahu Shehu Abul Qasim al-Qushairi, ma'ana fasali a cikin abin da Abul Qasim al-Qushairi ya ambace shi fi risalatihi al-mashhura, a cikin risalansa shahararriyan nan, a Risalatul Qushairiyya, a cikin risalansa shahararriyan nan, min itiqadi mashayikh sufiyya, na abin da ya shafi aqidun ko aqidar i'tiqadin shehunan sufanci, abin da ya ambata na i'tiqadin shehunan sufanci. Fa innahu zakara min mutafarriqati kalamihi. Shi al-Qushairi ya ce ya ambata, al-Qushairi sunansa Abdul Karim bin Hawazin an-Nisaburi al-Qushairi, ya rasu a shekara ta 465. Ka duba Tarihu Baghdad, juz'i na 11, shafi na 83, ya ambaci tarjamansa. To ya ce ya ambata, fa innahu zakara fi mutafarriqati kalamihim, ya ambata a cikin mabambanta maganganunsu da ya hakaito a cikin littafin nashi, ma yastadillu bihi, abin da yake kafa hujja da shi, ala annahum kanu yuwafiquna i'tiqada kasirin min al-mutakallimin al-ash'ariyya. Ya ambaci daga mabambanta maganganunsu abin da yake kafa hujja da shi akan cewa su shehunan sufanci wanda ya ambaci tarjamomin nan nasu wajen shehi 83 ya ambaci tarjamansu, ya ce sun kasance suna yin muwafaqa, yuwafiquna i'tiqada kasirin, suna dacewa da i'tiqadin da yawa daga cikin almutakallimin al-ash'ariyya, daga cikin ahlul kalam wanda suke asha'irawa. Yace da yawa daga cikin su, yake da yawa daga cikin maganganunsu da ya hakaito yana kafa hujja da shi akan cewa waɗannan shehunan na ɗariƙa ta sufanci suna da aƙida ne na ahlul kalam, suna da aƙida ne na al-ash'ariyya. Ash'ariyya dama aƙidan suna ahlul kalam ne, suna kan aƙidar ahlul kalam. Wannan aƙida ta ash'ariyanci an gina ta ne akan wato ilmul kalam. Da ya hakaito maganganun wa'annan shehunan sai ce to kaga wa'annan maganganun nasu hujja ne da yake nuna aqidar su aqida ce ta almutakallimin al-ash'ariyya. Wa dhalika huwa i'tiqadu Abdul Qasim. Ibn Taymiyyah ya ce wanda kuma wannan aqidar ta almutakallimin al-ash'ariyya ita ce aqidar shi Abul Qasim ɗin, aqidarsa ce. To sai yake so ya danganta ta zuwa ga wa'annan shehunan. Kun fahimta? Da ya nuna cewa aƙidar da yake kai ita ce aƙida ta daidai, ita ce kuma aƙidar wa'annan manya-manyan malaman da ya ambaci tarjamansu. Allazi talaqahu an Abi Bakar bin Furak, ana cewa Faurak, yace wadda wannan aƙidar ya kalato ta ne daga Abubakar bin Furak, ana cewa Ibn Furak kamar yadda Suyudi ya ambaci dabt kin, yace da dabt da dammil fa, ana cewa Furak. Wani daga cikin magabata shi kuma ya ce a kana iya cewa Faurak, ana cewa Faurak, ana iya cewa Furak. Shine imamul mutakallimin ko al-imam al-mutakallim, wanda yana daga cikin manya-manyan malaman ahlul kalam. Sunansa Abubakar, alkuniyarsa kenan, alkuniyarsa Abubakar, sunansa Muhammad bin al-Hasan bin Furak Al-Ansari Al-Asbahani Ash-Shafi'i Al-Ash'ari. Malamin tafsiri ne da fiqihu, kuma malami ne na usul da nahau da adab. Yana da littattafai da ya wallafa sun kusa kai 100 littattafai da ya wallafa. Ya rasu a shekara ta 406. To daga gare shi ya kalaci wannan aƙida ta ash'ariyanci wadda aka gina ta akan ilmul kalam. Shine ya ce alladhi talaqahu an Abi Bakar bin Furak wa Abi Ishaq al-Isfirayini, da kuma Abu Ishaq al-Isfirayini. Abu Ishaq ya ambaci malam mai tahqiqi ya sa masa lamba, ya ce huwa al-allama Muhammad abin nan ko huwa al-allama Muhammaduddin Abu Ishaq bin Ibrahim bin Muhammad bin Ibrahim al-Isfirayini al-Shafi'i. Yace sahibu usuluddin war raddi ala al-mulhidin. Yana da littafin usuluddin da kuma raddi akan mulhidai. Ya rasu a shekara ta 418. To daga gare su ya kalato wannan aƙida ta ash'ariyanci na ilmul kalam, ta al-mutakallimin al-ash'ariyya. Sai ce wa hadha al-i'tiqad, Ibn Taymiyyah ce to wannan aƙida ta sufanci kafin gulatu sufiya su zo su gurɓata ta, ita wannan aƙida ta sufanci da waɗancan malamai da ya ambata suke kanta, ko da ya ambaci wasu daga cikinsu, ya ce suna kan waccan aƙida ta almutakallimin. Ya ce to wannan aƙida ta sufanci da suke kai, ghalibuhu muwafiqun li usulis salafi wa ahli sunnati wal jama'a. Ce galibin wannan aƙida ta sufanci da suke kai, galibinta ta yi muwafaƙa ne li usulis salafi, ga usul na magabata salafiya, wa ahli sunna wal jama'a, da kuma ahli sunna wal jama'a. Galibin wannan aƙidan nasu ta yi muwafaƙa da usul na salaf, ba usul na almutakallimin ba, kamar yadda shi Kushairi ya faɗa. Kun gane wannan? Shi Kushairi ya danganta aƙidan su zuwa ga me? Aƙidan su ta sufanci zuwa ga aƙida ta almutakallimin al-ash'ariyya. Shine nan Ibn Taymiyyah yake cewa a'a, wannan aƙida ta su ta sufanci, galibin wannan aƙidan tana dacewa ne, yana faɗin sufaye na farko, ku kiyaye da kyau, ba gulata sufiya ba, sufaye na farko, aƙidan su tana yin muwafaqa li usuli salafi wa ahli sunnati wal jama'a, usul na salaf da ahli sunna wal jama'a, lakinnahu muqassirun an dhalik. Yace sai dai wannan aƙidar an samu tawaya daga aƙida ɗin ta salaf, ma'ana bata zamo aƙidan salaf cikakkiya ba 100%, amma galibinta tana wafaƙa ma wannan aƙida ta salaf ne, ba ilmu ba ahlul kalam ba. Duk da cewa akwai tawaya daga wannan aƙida ta salaf, bata zamo cikakkiya ba. Wa mutadamminun tarki ko wa mutadamminun tarki ba'di ma kanu alai. Sannan wato aƙida ne wanda yake kunshe da barin wani sashi na abin da salaf suke kai. Aƙida ta sufancin tana kunshe da barin wani sashi na abin da su salaf ɗin suke kai, wa ziyadatin tukhalifu ma kanu alaihi, da kuma wani ƙari da suka yi wanda ya saba wa abin da salaf suke kai. Wannan an yarda da haka, an sallama. Akwai tawaya a ciki, kuma aƙidan nasu na sufanci yana kunshe da barin wani sashi na abin da salaf suke kai, sannan kuma da wani ƙari da suka zo da shi wanda salaf ba sa kai. Akwai wannan, amma aƙidan su tafi kusa da me? Da aƙidan salaf Ahlus sunna wal jama'a fiye da aƙida ta almutakallimin al-ash'ariyya. Kun gane wannan? Shi ne abin da Ibn Taymiyyah yake cewa a nan. Yace wa thabitu sahih, abin da yake tabbatacce wanda kuma shine ingantacce, an akabir al-mashayikh, daga manya-manyan shehunan sufanci, yuwafiqu ma kana alaihi salaf, yana dacewa da abin da salaf suke kai. Wa hadha huwa alladhi kana yajibu an yuzkara, wannan kuma shine abin da ya wajaba a ambata game da su, ba abin da shi Kushairi din ya ambata ba. Ya dan lalabo wasu 'yan abubuwa da suka dan wafaka ma da ahlul kalam, ya dan zazzabo wa'annan abubuwa ya hada, ya ce to wannan dalili ne da yake nuna akan wannan aqida suke, kamar ba a yi adalci ba a nan. Tun da galibin aqidan nasu ta fi dacewa da ta salaf, in ma za a danganta su, kamata a danganta su da wa? Da su salaf din, ba wai a danganta su da almutakallimin ba. Yace wannan shine abin da ya kamata a ambata, amma shi sai dan ɗaɗɗauko wasu daga cikin maganganunsu Sai hujja da su akan cewa wannan yana nuna aqidan su aqida ce ta al-mutakallimin al-ash'ariyya. Ibn Taymiyyah ce fa inna fi sahihi sarih, lallai a cikin abin da yake ingantacce kuma sarihi, al-mahfuz ala akabir al-mashayikh, wanda yake an kiyaye shi an akabir al-mashayikh, wanda yake an kiyaye shi daga manya-manyan shehunai na sufanci, mislul Fudail bin Iyad, irin su al-Fudail bin Iyad. Al-Fudail bin Iyad ana masa laƙabi da Abidul Haramaini, ya rasu a shekara ta 187. Wa Abi Sulaiman Addarani, da Abu Sulaiman Addarani, sunansa Abdurrahman bin Ahmad, ya rasu a shekara ta 215. Wa Yusuf bin Asbat, ko kuma wa Yusufa bin Asbat, da kuma Yusuf bin Asbat, ana masa alkunya da Abu Muhammad, sunansa Yusuf bin Asbat Ash-Shaybani, ya rasu a shekara ta 195. Wa Huzaifa al-Mar'ashi, da kuma Huzaifa al-Mar'ashi, sunansa Huzaifa bin Qatada, yana cikin masu zuhudu da yawan ibada, ya rasu a shekara ta 207. Wa Ma'ruf al-Karkhi, da kuma Ma'ruf al-Karkhi, sunansa Ma'ruf bin Fairuz, shi ma dan zuhudun ne, az-zahid, mutum ne mai zuhudu, mai gudun duniya, ya rasu a shekara ta 200 daidai. Ya ce tun daga wa'annan ilal Junaid bin Muhammad, har zuwa al-Junaid bin Muhammad, al-Junaid bin Muhammad al-Baghdadi, wanda ya rasu a shekara ta 298. Wa Sahal bin Abdullahi Tustari, da kuma Sahal bin Abdullahi Tustari, ana masa alkunya da Abu Muhammad, ya rasu a shekara ta 283. Ya ce wa amsali haula, da ire-iren wa'innan, ma yubayyinu haqiqatu maqalatil mashayikh. Ya ce to abin nan akwai abin da yake bayyana haƙiƙanin maganganun wa'innan shehuna, abin da aka kiyaye daga gare su wanda yake shine sahihi sarihi, wanda aka kiyaye daga wa'innan malamai, akwai abin da yake bayyana haƙiƙanin maganganun wa'innan shehuna. Wa qad jama'a kalam al-mashayikh, ya ce kuma haƙiƙa ya tattara maganganun wa'innan shehunan, imma bi lafzihi aw bima fahimahu huwa ghairu, wato ghairu wahidin. Yace haƙiƙa ya tattara maganganun wa'innan shehunai na sufanci, imma bi lafzihi, ko dai a kawo maganan da lafazinta yadda suka faɗe ta, aw bima fahimahu huwa, ko kuma da abin da shi ya fahimce shi, shi din wanda ya tattara maganan, ghairu wahidin, sama da mutum ɗaya, fiye da mutum ɗaya an samu wanda suka tattara maganganun wa'annan shehunan, ko dai da lafazin maganar ko kuma da abin da aka fahimta daga gare su, abin da shi mai maganar ko wanda yake hakaito maganar ya fahimta daga gare su. Ya ce ba mutum ɗaya ba, fiye da mutum ɗaya wanda suka yi wannan. Fasannafa Abubakar Muhammad bin Ishaq al-Kalabizi, yake cewa Muhammad bin abin Abubakar mai suna Muhammad bin Ishaq al-Kalabizi, ya ce ya wallafa littafi, ya sa lamba, ya ce huwa Abubakar Muhammad bin Ishaq al-Bukhari al-Kalabizi, nisbatun ila Kalabis. Ya ce wahiya ballatun bi Bukhara, wata gari ce a Bukhara, wanda shi ya rasu a shekara ta 380. To ya wallafa littafi abin nan mai suna Kitabat Ta'arruf li Mazahib Tasawuf, ya kira shi da suna littafin At-Ta'arruf li Mazahib Tasawuf. Ya ce wa huwa ajwadu ma zakarahu Abul Qasim. To wannan littafi na Abubakar, ya ce ya fi kyau, ya fi inganci daga abin da shi Abul Qasim ya ambata. Wa aswabu, shine wanda ya fi dacewa, wa aqrabu ila mazhabi salafil umma, kuma shine wanda ya fi kusa zuwa ga mazhabin magabatan wannan al'umma, wa a'immatiha, da kuma jagororinta, wa akabir mashayikhiha, da kuma manya-manyan shehunanta. To kaga ya wallafa littafi wanda a ciki ya ambaci maganganun wa'annan shehunan, kuma abin da ya faɗa din ya saba wa na Kushairi. Wa kadhalika Ma'ammar bin Ziyad al-Asfahani, haka Ma'ammar bin Ziyad al-Asfahani, Shaykhu Sufiya, ana masa laƙabi da Shaykhu Sufiya. Sunansa Mansur ko kuma Abu Mansur alkuniyarsa, sunansa Mu'ammar bin Ahmad bin Muhammad bin Ziyad, ya rasu a shekara ta 418. Wa Abu Abdurrahman Muhammad bin al-Husayn as-Sulami, da kuma Abu Abdurrahman mai suna Muhammad bin al-Husayn as-Sulami, ya sa masa lamba, ya ce huwa Abu Abdurrahman as-Sulami Muhammad bin al-Husayn sahibu tabaqati sufiya, wanda shi yake da littafi na tabaqati sufiya, ya rasu a shekara ta 412. Ya ce ta wannan jama'a kalama sufiya, ya tara, ya tattara maganganun sufaye a cikin littattafan nasu. Huma fi zalika a'la darajatan. To su wa'annan mutane guda biyun da ya ambata wanda suka wallafa littattafai wa'annan, shine Ma'ammar bin Ziyad al-Asfahani da kuma shi Abu Abdurrahman Muhammad bin Hussein as-Sulami, yace su biyun fi zalika, dangance da wannan, a'la daraja, su ne suke da mafi ɗaukakan daraja, wa ab'adu anil bid'ati wal hawa min Abil Qasim, kuma su suka fi yin nisa da biɗa da son zuciya fiye da shi Abul Qasim. Kenan in har zamu san menene aqidar wa'annan magabata, a littattafansu ya kamata mu karance ta, abinda suka hakaito ya kamata mu dogara da shi, ba abinda Kushairi ya hakaito ba. Yace wa Abu Abdurrahman, to shi Abu Abdurrahman As-Sulami yake nufi, wa in kana adna ar-rajulaini, yace duk da ya kasance shine mafi kankantar mazajen guda biyu da muka ambata, yana nufin martabarsa tana ƙasa da ta Abubakar Muhammad bin Ishaq al-Kalabizi, sannan kuma tana ƙasa da ta na biyun, shine Mu'ammar bin Ziyad al-Asfahani, da shine na ƙasa da su. Amma faqad kana yunkiru mazhab al-kullabiyya, to hakika ya kasance yana inkarin mazhabin al-kullabiyya. Kullabiyya ɗin mun ambace su a baya. Mana malam ya sa lamba ko yace nisbatun ila Kullab, dangantawa ne zuwa ga Kullab, kama sabaqa ta'rif bihi, kamar da ta'rifi ya gabata game da wannan. Asalin wanda ya kirkiro mazhabar sunansa Abdullahi bin Sa'id bin Kullab, wanda ya kirkiro wannan mazhaba ta Kullabiya a abin nan a karni na uku, a rabin farko na karni na uku. Kenan an shiga karni na uku, to a shekaru 50 na farko na karni na abin nan na karni na uku ya kirkiro wannan mazhaba ta Kullabiya, lokacin da Mu'tazilawa suka mamaye al'umma, ya zama sarakuna suna goya musu baya tun daga lokacin Sarki Ma'amun dan gidan Harunun Rashid, ya zama su ne suka mamaye ko ina, ana tilasta wa mutane sai sun bi aƙida ta mu'tazilanci, wanda kuma aƙida ce ta ahlul kalam, cewa Alkur'ani halitta ne da inkarin sifofin Allah da sauransu. To sai ya kirkiro wannan aƙida ta Kullabiya. Aƙida ce wadda ya haɗa ta tsakanin ilmul kalam da kuma ilimi na abin nan, ilimi na shari'a. Sai ya wai fitar da sakamako na tsaka-tsakiya. Ya ce saboda mai? Saboda ya ga idan su 'yan abin nan mu'tazilawan suna munazara da wanda suke kafa hujja da hadisi ko aya da hadisi, to sai su riƙa kafa musu hujja da dalilai na hankali, su kuma sai su kasa ba su amsa, sai zama ana kure su da wannan. Su suna ƙoƙarin jan aya da hadisi, su kuma sai su bar ayar da hadisi sai su tafi ilmul kalam, sai ta kawo musu molanka da misalce misalce, to kuma sai a kalallamce su a nan su kasa magana, sai a ga kamar an kada su. To sai ki to ya kamata shi ma ilmul kalam ɗin nan mu shigo da shi, sai mu garwaya shi da shari'ar. In ma muka cakuɗa su, to kenan in sun zo mana ta ɓangaren kalam ɗin, mu ma sai muna da kalam ɗin. In sun zo da maganar shari'a, mu ma muna da ita. Kun gane wannan? Kenan mu haɗa wannan da wannan, tunda da ba a san komai ba sai daga ahlul kalam sai kuma ahlul hadis, daga wanda suke ahlul kalam ne sai kuma wanda suke kan mazhabi na salaf, suke kan hadisi. To shi sai ya zo da wannan mazhabi na tsaka-tsakiya, wanda Abul Hasan al-Ash'ari da ya zo duk akan wannan mazhabi na shi ya tafi, da irin su Maturidiyya duk akan wannan mazhabin suke na Kullabiya, shine na farkon su. Mun gane wannan? To shi ya kirkiri wannan mazhabin. To a cikin mazhabin abin da ake da shi wanda yake ya saba wa mazhabin Salafawa, mazhabin salaf magabata, suna cewa annal kalama ma'ana qa'imun bi nafsir rabbi. Al-kalam, sifa ta magana, ma'ana ce wadda take tsaye a tattare da Ubangiji, ba harafi ba ne, ba sauti ba ne. Ma'ana maganar Allah ba da harafi yake yin ta ba, da sauti yake yin ta ba. Wannan harafi da sauti ko ya zama maganan Jibril ne, ko ya zama daga manzan Allah ne aka samu harafi da sauti, ko daga Jibril ko daga manzan Allah. Amma maganar Allah suka ce ba harafi ba ne, ba da harafi da sauti Allah yake magana ba. Kun gane? Sannan maganar Allah kawai tana nuni zuwa ga ma'anoni guda huɗu ne: daga al'amru, sai annahyu, sai alkhabaru, sai al-istifham. Daga umarni sai hani, sai labari, sai tambaya. To amma kuma su waɗannan da za su yi magana su kawo mana ita da sauti da harafi, suna abbara abin da yake tattare da Ubangiji ne. Da haka su a wajensu sifa ta alkalam kamar sifa ce ta al'ilm. Me yasa suka kai zuwa ga wannan? Saboda su ma suna ganin cewa ba su yadda da sifatul ikhtiyariya ba, ba su yadda da sifatul fi'iliya ba, ba su yadda cewa Allah yana da sifa ta aiki ba wanda yake yi lokacin da ya ga dama, ba su yadda da sifatul ikhtiyariya ba, ba su yadda da wannan ba. Don suna ganin in dai har an ce Allah yana da wata sifa da take faruwa, to ya nuna shi ma fararre ne. Mun yi wannan bayani a fasalin da ya gabata. Da haka duk abin da yake da wata sifa da take faruwa, a ce Allah baya magana sai lokacin da ya magana sai ya magana, alhali maganan babu ta a baya, yanzu ne ya ga dama ya yi ta, to wani ya nuna to shi ma Allah hadis ne, shi ma fararre ne. Wannan shine abin da ahlul kalam suke faɗa. To dan a kauce ma wannan, tunda an riga an ba su dalilai na hankali sun gamsu haka abin yake, duk abin da ake samun sifa hadisa daga gare shi, shi ma hadis ne. To mu kawarwa Allah duk wata sifa wadda take hadisa, ma'ana sifatul fi'iliya, abin da Allah yake yi lokacin da ya ga dama, kamar irin su al-itiyan, zuwa, Allah an ya'ti Allah fi zulul min al-ghamami hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi zulul min sifa ta itiyan, da sifa ta al-maji, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, da sifa ta an-nuzul, yanzu da rabbuna, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan sifofi da suke nuna haraka, da suke nuna ana Allah yana yin su lokacin da ya ga dama, to mu korewa Allah waɗannan sifofi in mu zo mu yi tawilin su. Idan hadisin da ya zo da su ko ayar da ta zo da su ba za ta ƙaryatu ba, in hadisi ne ya inganta ba zai rusu ba, to mu yi tawilin sifar. To idan aka ce Allah yana magana, in suka yarda da sifa ta alkalam, Allah yana magana a lokacin da ya so, kenan sun danganta masa wata sifa ta fi'iliya, domin alkalam sifa ce zatiya kuma sifa ce fi'iliya. Shi Allah lam yazal wala yazalu mutakalliman, bai gushe ba kuma ba zai gushe ba yana magana. Sannan kuma sifa ce fi'iliya ikhtiyariya, yana yin magana a lokacin da ya ga dama kuma. To idan muka danganta ma Allah wannan, muka ce Allah yana yin magana lokacin da ya ga dama, yana yin kaza da lafazi da abin nan, da harafi da sauti, alhali kuma harafi ɗin nan gashi nan muna ganin sa a rubuce, kuma sifa din ita ma abin nan aka ce masa magana, ana karanta Qur'ani kuma a ce maganan Allah ne. Da haka sai suka ce to maganar ba abin nan, Allah yana magana amma ba da kuma maganar yanda yake da sifa ta ilimi tun azal, to haka kuma duk maganganunsa tun azal suke tare da shi, sai dai kawai wannan mala'ikun ne suka abbaro su daga gare shi. Mala'ika Jibril ya abbaro, ya fahimci me Allah yake nufi, ya gano shi, kuma sai ya gaya mana da sautinsa, ko ya zo ya gaya wa manzan Allah, shi ma manzan Allah ya gaya mana da sautinsa, aka rubuta da harafi. Kun gane wannan? To wannan ita ce aqida ta kullabiya, inkarin wa'annan sifofi al-ikhtiyariya, as-sifatul fi'liya al-ikhtiyariya. Sannan kuma suna da aqidar cewa imani baya karuwa baya raguwa. Sun yadda imani abu ne da yake cikin zuciya kuma ana faɗar shi da baki, amma aiki baya shiga cikin imani. Haka a wajen su imani baya karuwa baya raguwa. Haka hadisul ahad baya fa'idantar da ilimi. Haka dai suna da aƙidu da yawa da suka saba wa aƙidan salaf. Mun gane wannan? To shi yasa wannan malamin da malam ya ambata, Abu Abdurrahman Muhammad bin Al-Husayn As-Sulami, yana yin inkari Yana yin inkarin wannan sifa din. Kun gane ko? Yace wa Abu Abdurrahman wa in kana adna ar-rajulaini faqad kana yunkiru mazhab al-kullabiyya. Ya kasance na inkarin wannan mazhabin. Imam Ahmad bin Hanbal ya fi kowa tsanani akan wannan aqida ta kullabiyya. Yace to shi ma haka wannan malamin Abu Abdurrahman, duk da shi ma sufin ne, amma yana inkarin aqidan kullabiyya. Wa yubaddi'uhum, yana bid'antar da su. Yace wa huwa min al-madhhab alladhi yansuruhu Abul Qasim. Yace wanda kuma wannan mazhabin na kullabiyya yana daga cikin mazhabar da Abul Qasim din yake taimaka masa. Wannan mazhabin da Abu Abdurrahman yake inkarin sa, yake musu raddi, yana bid'antar da su, to wannan mazhabin wa huwa al-mazhab alladhi yansuruhu Abul Qasim. To shine kuma mazhabin nan da shi Abul Qasim yake taimakawa, domin ita ce mazhabarsa, ita ce aqidansa. Walahu fi zammil kalami musannafun. To shi Abu Abdurrahman din yana da wani littafi da ya wallafa a wajen zargin ilmul kalam. Walahu, damiri yana kuma zuwa ga Abu Abdurrahman, ba Abul Qasim din ba. Walahu fi zammil kalami musannafun, yana da wani littafi da ya wallafa, yukhalifu ma yansuruhu Abul Qasim, yana sabawa abin da Abul Qasim din yake taimakawa na ilmul kalam. Wa Abu Abdurrahman, kuma shi Abu Abdurrahman din ajallu man akhadha anhu Abul Qasim kalam al mashayikh. Yace yana daga cikin mafi darajar wanda, ko yana daga cikin mafi darajar waɗanda shi Abul Qasim din ya hakaito maganganun shehunai daga gare shi. Ya hakaito maganganun shehunai daga gare shi wanda ya rubuta a cikin littafin sa Qushairiyya, Risalatul Qushairiyya. Abu yana daga cikin mafi darajar waɗanda ya nakalto maganganunsu, abin nan maganganun shehunan daga gare shi. Wa alaihi yu'tamadu fi aksari ma yakihi. To akan wannan za a dogara a cikin mafi yawa yawan abin da shi Kushairi ɗin ya hakaito a cikin risalansa, akan wannan abin da ya hakaito daga Abi Abdurrahman, to a kansa za a dogara a cikin abin da yake hakaitowa daga gare shi. Amma sauran abin da yake hakaitowa wanda ba daga wannan malamin ba, wanda kuma da su yake hujja wajen danganta su zuwa ga aqida ta al-mutakallimin al-ash'ariyya, to ba za a dogara da wannan ba, ba za a dogara da wannan ba. Amma ana iya dogara da abin da ya nakalto daga shi Abu Abdurrahman, dai shi ma yana daga cikin wanda ya nakalto maganganunsu a cikin ar-risalatul Qushayriyya. Fa inna lahu musannafatin muta'addida. Shi Abu Abdurrahman din yana da littattafai masu yawa da ya wallafa. Wa kadhalika ammatul mashayikh, to haka yawa yawan shehunan alladhina sammahum Abul Qasim fi risalatihi, wanda Abul Qasim ɗin ya ambace su a cikin risalarsa. Ya sa lamba ya ce qasada huna ar-risalatul Qushayriyya, yana nufin ar-risalatul Qushayriyya li Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin al-Qushairi, wanda ya rasu a shekara ta 465. Yace ka duba tarajimu haula'i jami'an indahu, in kana son ka san tarjamar wa'annan shehunan da muke ta kiran sunayensu, ka je littafin sai ka duba littafin nashi Risalatul Qushayriyya, ya kawo tarjamar su. To yake cewa wa kadhalika ammatul mashayikh, to haka yawa yawan shehunai allazina sammahum Abul Qasim fi risalatihi, wanda shi Abul Qasim ɗin ya ambace su a cikin risalarsa, la yu'rafu an shaykhin minhum annahu kana yansuru tariqatul kullabiyya wal ash'ariyya. Ba a sani ba, ma'ana ba a nakalto ba wani abu da aka san shi daga wa'annan shehunan, ba a sani ba daga wa'annan shehunan cewa ga wani shehi daga cikinsu kana yansuru tariqatul kullabiyya wal ash'ariyya, cewa yana taimakawa ɗariƙa ta kullabiyya da kuma ɗariƙa ta ash'ariyya. Ba a san wata magana daga wanda ya nakalto ɗin, ba a san shi da wata magana wadda ya faɗa wanda a ciki aka samu yana taimakawa ko yana goyon bayan ɗariƙar kullabiya ko ɗariƙar ash'ariyya. To kaga ashe danganta musu wannan ɗariƙar ko danganta su zuwa ga wannan ɗariƙar kuskure ne wanda shi wannan alƙusheri ɗin ne, saboda ita ce ɗariƙarsa. Shi daman ɗan mabiyin ɗariƙa ne ta almutakallimin al-ash'ariyya, shi yasa sai danganta wa'annan shehunan zuwa ga wannan ɗariƙar. Yace amma ba a san daga wa'annan shehunan wani ɗaya daga cikin su yana taimaka ma wannan ɗariƙa ta kullabiya ba da kuma ash'ariyya.
Allati nasaraha Abul Qasim, wadda shi Abul Qasim ɗin yake taimakawa. Balil mahfuzu anhum, yace bal ma abinda aka kiyaye daga gare su, abinda aka kiyaye daga gare su khilafuha, sabanin wannan mazhabar, suna faɗa ma da ita, sabanin wannan ɗariƙar shine abinda aka kiyaye daga gare su. Ɗariƙa ce da suke faɗa da ita, suke mata raddi, kamar misalin da ya bayar a baya shi Abu Abdurrahman, gashi nan yunkiru mazhabal kullabiyya, yana inkarin wannan mazhabin. To abinda aka samu daga gare su kenan, inkarin mazhabin kullabiyya da ash'ariyya suke yi. Wannan shine abinda aka kiyaye daga gare su. Wa man sarraha anhum, duk wanda ya fito fili ya sarraha minhum daga cikin su, wa man sarraha minhum wa innama yusarrihu bi khilafiha, yakan fito ne ya sarraha sabanin mazhabin kullabiya da ash'ariyya. Duk wanda zai fito ya sarraha wani abu daga cikin wa'annan shehunan, to yakan sarraha sabanin mazhabin kullabiya da ash'ariyya ne. Shi danganta su zuwa ga wannan mazhabin kuskure, suna faɗa da abu kuma ka danganta su zuwa gare shi. Yace hatta shiyukha aslihi, kai har shehunan zamaninsa, shiwa shi al-Qushairi, hatta shehunan da ya zamani da su, allazina sammahum, waɗanda ya ambaci sunansu a cikin littafin nashi, haisu qala, a yayin da yake cewa fa ammal mashayikhu allazina asarnahum, ci amma shehunan da muka yi zamani da su, wallazina adraknahum, da waɗanda muka riske su, wa in lam yattafiq lana luqiyahum, duk da ba mu samu gamankatar na haɗuwa da su ba. Sai ba da misali ya ce misalul Ustaz ash-shahid, misalin Ustaz ɗin nan shahidin nan, lisanu waqtihi, wanda shine harshen zamaninsa, wa wahidu asrihi, ɗaya ɗayan zamaninsa, Abi Ali ad-Daqqaq, mai suna Abu Ali ad-Daqqaq, mutumin Naisabur ne, sunansa Al-Hasan bin Ali, shi ma wani babban malamin zuhudu ne, wanda surukin shi Kusherin ne, sai ya fara da shi. Shi Kusherin ya auri yarsa mai suna Fatima. Shi Addaqaq din yana da ya mai suna Fatima wanda Kushairi ya aure ta, ma'ana surukinsa ne wannan. Ya rasu a shekara ta 405. Ya ce to misalin irin su abin nan Abi Ali, wahidu asrihi Abi Ali ad-Daqqaq, wa Sheikh, da kuma shehin nan, shaikhu waqtihi, shehin zamaninsa, wa Sheikh, da shehin nan, sheikhi waqtihi, shehin zamaninsa, Abul Qassab, shine Abul Qassab bi Tabristan, Abul Qassab wanda yake a garin abin nan Tabristan. A can in ka koma asalin abin nan, in ka koma abin nan taba'a ta asalin taba'a din, Alqassar aka rubuta, suka ce Alqassab ne sunansa, wanda na yi bincike a kansa ban samu tarjamansa ba. Wa Ahmadu al-Aswad ad-Dainuri, da kuma Ahmad al-Aswad ad-Dainuri, shi ma dai ba wani cikakken bayani a kansa. Akwai wasu maganganun da suke cewa ya rasu a shekara ta 380, amma babu tabbaci akan wannan. Wa Abul Qasim as-Sairafi bin Sabur, da Abul Qasim na yi tsallake ko? Sai bon ba dai kun ce na yi tsallake ba, sai kun gaya mun ba. In dai kun faɗakar da ni na yi tsallake, kawai zan koma. Dan ka ta yi ja ba daidai za ka ja ba, ba ta larabcin za ka yi. Kuma sai in biye maka nima in faɗi yadda ka faɗa. Ya ce wa Shehu shaikhi waqtihi ko Abi Abdurrahman as-Sulami. Abi Abdurrahman as-Sulami shine wanda muka ambata ɗazu. Wa Abul Hasan Ali bin Jahdam, da kuma Abul Hasan mai suna Ali bin Jahdam, mazaunin harami, mujawirul haram, wanda ya ji ya zauna a harami. Suna ce masa Ibn Jahdam al-Hamadani, ya rasu a shekara ta 414. Ya ce wa Shehu Abul Abbas, da kuma Shehu Abul Abbas al-Qassab bi Tabaristan, shine wanda muka yi magana ɗazu. Wa Ahmad al-Aswad ad-Dainuri, da kuma Ahmad al-Aswad ad-Dainuri. Wa Abul Qasim as-Sairafi bi Naisabur, da Abul Qasim as-Sairafi wanda shi ma mutumin Naisabur ne, ya rasu a shekara ta 408. Wa Abi Sahal al-Khashab al-Kabiru biha, da kuma Abu Sahal al-Khashab, wanda shine babban malami a Naisabur ɗin. Wa Mansur bin Khalaf al-Maghribi, shi ma Khashab ɗin nan ban samu tarjamarsa ba. Da al-Kabir abin nan Mansur bin Khalaf al-Maghribi, da Mansur bin Khalaf al-Maghribi, shi ce shi ya rasu a shekara ta 462, wanda kuma suna ganin ɗansa ne, ba shi da kansa ba. Wa Abi Sa'id al-Malini, da kuma Abu Sa'id al-Mali ko Malaini, wanda shi ya rasu a shekara ta 412. Wa Abi Tahir al-Jahdari, ce da Abu Tahir al-Jahdari, in ka koma can Kushairiya ɗin, al-Khuzandi ya rubuta, ba al-Jahdari ba. Shi al-Kushairi ɗin, ka koma can Risalatul Kushairiya, al-Khuzandi ya rubuta, wanda shi ma ban samu tarjamansa ba. Anan mai tahqiqi ya sa lamba, ya ce hu qasad al-Jilani, yana nufin Jilani rahimahullahu ta'ala. Wa yuqalu al-Jili, kuma ana cewa al-Jili aidan, Abdul Qadir, Abdul Qadir al-Jilani ko. Sai ya ce ya rasu a shekara ta nawa? 761. Abdul Qadir ya rasu a shekara ta 561 ne, 561 ba 700 ba. Wa huwa shaykhul Hanabila fi waqtihi, ya ce wanda shine shehin yan mazhabin Hanabila a zamanin sa, shi Abdul Qadir Jilani. To amma ba shine ba a nan, ba shi ake nufi ba a nan. Shi Abdul Qadir alkunyarsa Abu Muhammad yake. Abu me? Abu Muhammad, ba Abu Tahir ba. Sannan shi Al-Qushairi ya rasu a shekara ta 465, shi kuma Aljilani a shekara ta 561. Ka Kushairi ya riga Jilani mutuwa, kenan bai san Jilani ba. Al-Qushairi ya rasu a shekara ta 465, Aljilani ya rasu a shekara ta 500 da abun nan 561. Kaga ba shi yake nufi ba, tunda ya riga shi rasuwa, to ya za a yi kuma ya hakaito shi? Da haka dai ba shi ba ne, wani ne daban wanda kuma ba mu san ba wane ne. Sai ce qaddasa Allahu arwahahum, Allah ya tsarkake ruhuhukansu, wa ghairihim, da wasunsu. Ba laifi dan ka cewa mutum qaddasa Allahu ruhahu. Akwai masu cewa qaddasa Allahu darihahu, to wannan ba daidai ba ne. Allah ya tsarkake kabarinsu ko tsarkake kabarinsu, to wannan ba istilahi ne na yan bid'a, yan bautar kabari. Amma ka ce qaddasa Allahu ruhahu, ba laifi. Yace da wasunsu. Fa inna haula al mashayikh, Ushairi ya ce to wa'annan shehunan, misal Abil Abbas al Qassab, ko kuma wannan maganar Ibn Taymiyyah ce, shi wannan abin da ya faɗa ɗin nan ya hakaito ne daga shi Kushairi ɗin, tunda ya ce fa ammal mashayikh alladhina asarnahum, to shine ya koro har zuwa nan. Ga nukta nan ya nuna maganar Kushairi ya ƙare. Kun gane? Sai ya ambaci wa'annan a matsayin shehunai da suka yi zamani da su. To Ibn Taymiyyah sai ya ce fa inna haula al mashayikh, to lalle wa'annan shehunai da shi Kushairi ya ambata, mislu Abil Abbas al Qassab, ce misalin Abul Abbas al Qassab, lahu min at-tasanif al mashhura fi sunnah. Kaga shi yana da littafai littafai waɗanda suke shahararru wanda ya wallafa su a cikin sunna, mukhalafati tariqil kullabiyya al-ash'ariyya, wanda kuma sun saba wa ɗariƙar kullabiyya al-ash'ariyya. To kaga an bato su da Kushairi yayi kuma ya danganta su zuwa ga wannan ɗariƙar, shi ma dai ba daidai ba ne, wanda suka yi zamani da shi ɗin. Yace yana da wallafe-wallafe da yayi shi Abul Abbas al-Qassab, kuma maganganunsa ya rubuta su ne a cikin sunna, kuma sun saba wa ɗariƙar kullabiya da ash'ariyya. Yace ma laysa haza mawdi'uhu, wanda wannan kuma ba gurin ambaton wannan ba ne ba. Wa kazalika sa'iru shuyukhul muslimin, ya ce to haka sauran shehunan musulmi, min al-mutaqaddimin wal mutaakhirin, na daga na farkon da wanda suka biyo baya, alladhina lahum lisanu sidqin fil umma, wanda suke da harshe na gaskiya a cikin al'umma, kama zakar Shehu Yahya bin Yusuf as-Sarsari, kamar yadda Shehu Yahya bin Yusuf as-Sarsari ya ambata, ya ce shine Jamaluddin Abu Zakariya, ya rasu a shekara ta 656. Wa nazamahu fi qasaidihi, ya tsara shi a cikin kasidodinsa, an Sheikh Ali bin Idris shaykhuhu, abin nan shaykhihi, Daga Sheikh Ali bin Idris, wato malaminsa, annahu sa'ala Qutb al-Arifin, cewa ya tambayi Qutb al-Arifin, kudubin nan na masana, Aba Muhammad Abdul Qadir. Kaga Abdul Qadir sunansa Abu Muhammad, ba Abu Tahir ba. Aba Muhammad Abdul Qadir bin Abdullahi al-Jili, ko bin Musa bin Abdullahi. Baban Abdul Qadir sunansa Musa. Abdul Qadir bin Abdullahi nan kakan shi ne, bin Abdul Qadir bin Musa bin Abdullahi al-Jili. Abu Muhammad ana masa laƙabi da Muhyiddin bin Musa, wanda shine shehin ɗariƙan Kadiriya. Ya rasu a shekarar ta 561. Faƙala ya sayyidi, to ya abin nan ya ambata shi a Sheikh Yahya bin Yusuf as-Sarsari ya ma tsara a cikin kasidansa daga Shehu Ali bin Idris, wanda malaminsa ne, cewa shi malamin nasa ya tambayi Abdulkadir Jilani. Faƙala, ya ce wa Abdulkadir Jilani: ya sayyidi, ya kai shugabana, hal kana lillahi waliyun ala ghairi tiqadi Ahmad bin Hanbal? Shin Allah yana da waliyi wanda kuma yake kan aƙidar da ba ta Ahmadu dan Hanbali ba, kuma waliyin Allah? Faƙala ma kana wala yakunu. Abdulkadir Jilani ya ce bai kasance ba a baya, kuma ba zai kasance ba a nan gaba. Za ta fahimta, in ji Abdulkadir Jilani, a baya ba a samu shehin da baya kan aƙidar Ahmadu bin Hanbal ba, kuma nan gaba abin nan waliyi, kuma nan gaba ba za a yi waliyi ba ya zama waliyin Allah kuma yana kan aƙidar da ba ta Ahmadu dan Hanbali ba, kuma a ce waliyi ne. Ƙarya ne wannan, in ji wa? In ji Abdulkadir Jilani. Na ji daɗin maganar nan, Allah ya yarda. Magana ce mai daɗi malam. Wa kazalika naqala Sheikh Shihabuddin, haka Sheikh Shihabuddin ya nakalto Abu Hafs Umar bin Muhammad as-Suhrawardi, Abu Hafs Umar bin Muhammad as-Suhrawardi al-Maqtul kenan, wanda aka kashe shi saboda zindiƙanci. Ya rasu a shekara ta 632. Yace wa haddasnihi anhu Sheikh Izzuddin, wanda ya bani labari daga gare shi, wato naqal wanda ya nakalto maganar shine wa? Shihabuddin. Wa kazalika naqala Sheikh Shihabuddin, sunan sawa Abu Hafs Umar bin Muhammad As-Suhrawardi, shine ya nakalto maganan. Kun gane wannan? To waye ba wa Ibn Taymiyyah labarin maganan? Yace wa haddasanihi anhu Ash-Sheikh Izzuddin bin Abdussalam. Yace shi ya bani labarin wannan labarin da zan baku, kuma labarin ya samo ta daga wa? Ya samo maganan daga Shihabuddin As-Suhrawardi. Shi Izzuddin sunansa Abdullahi bin Muhammad bin Umar Al-Faruthi, ya sa lamba, ya ce huwa al-wa'izul muqri Izzuddin Abu Abbas Abdullahi Ahmad bin Ibrahim Al-Faruq. Ya rasu a shekara ta 694. Nan bai kawo tarjaman abin nan shekarar rasuwansa ba. Shekara ta 694 ya rasu. To ya zama a Dimashqa, an naɗa shi yana koyarwa a Dimashqa a shekara ta 690. Wataƙila a lokacin Ibn Taymiyyah ya haɗu da shi a can Dimashq. Ya ce to shi ya bani labari daga shi wannan Shihabuddin ɗin, annahu sami'a hazil hikaya minhu, cewa ya ji wannan hikayar daga gare shi, ya ji wannan hikayar daga Saharwardi. Ya ce wa wajadtuha mu'allaqatan bi khatti Shaykh Muwaffaquddin. Ya ce kuma na same ta an kawo ta mu'allaqa da rubutun shehin Muwaffaquddin, shine Abi Muhammad bin Qudama, ana masa laƙabi da Muwaffaquddin, Abi Muhammad bin Qudama al-Maqdisi. Mun san Ibn Qudama wanda muna karatun littafin sa a masallacin Abi Huraira, Lum'atul I'tiqad. Yace ya samu maganan a rubuce da rubutunsa cewa qalan Saharwardi, shi Saharwardi ya ce kuntu azamtu ala an aqra'a shay'an min ilmi kalam, da na niyya, na kulla azama in karanta wani abu na ilmul kalam, wa ana mutaraddidun, sai dai ina kai kawo, ina shakka, hal aqra, shi in karanta, hal aqra'u al-irshad, shi in karanta littafin al-irshad li Imam al-Haramain, aw Nihayat al-Iqdam, ko in karanta littafin Nihayat al-Iqdam Na Shahrastani, Abul Fath kenan, Muhammad bin Abdul Karim Ash-Shahrastani, mai littafin Al-Milal wan Nihal, ya rasu a shekara ta 458. Au kitaba shaykhihi, ko littafin malaminsa, wanne zan karanta cikin su? Fa zahabtu ma khali abi abin Nujayb ko Abin Najib, sai na tafi tare da ɗan uwan mahaifiyata. Wa kana yusalli bi jambi Sheikh Abdul Qadir, ya kasance yana sallah a gefen Sheikh Abdul Qadir. Qala, sai ya ce faltafata Sheikh Abdul Qadir, sai Sheikh Abdul Qadir sai ya waiwayo. Wa qala li ya Umaru, sai ya ce min ya kai Umaru, ma huwa min zadil qabri, ma huwa min zadil qabri, ilmul kalam baya daga cikin guzurin kabari, baya daga cikin guzurin kabari, ma'ana baya daga cikin abin da in ka karance shi zai zama maka guzuri a cikin kabarinka. Faraja'tu an zalika, ce sai na fasa karatun wannan ilimin na ilmul kalam, sai na fasa me karatun ilmul kalam. Fa akhbara anna shaykha, sai bai da labari cewa Shehu Abdul Qadir kashafahu bima kana fi qalbihi, yayi masa, yayi mukashafa ne, wato an yaye masa, ya ga abin da yake cikin zuciyarsa. Wa nahahu anil kalam, sai ya hana shi koyan ilmul kalam allazi kana yansibu ila al-Qushairi wa nahwihi, wanda yansibu ilaihi al-Qushairi wa nahwu abannan wa nahwuhu, wanda al-Qushairi ɗin yake danganta kansa zuwa gare shi da kwatankwacin sa, ko yake danganta su zuwa gare shi da kwatankwacin sa, tunda ya ambaci su wa'annan malaman duka, kuma ya ce ya wa'ancan malaman yana danganta su zuwa ga ilmul kalam. Yace to shi ga abin da Abdul Qadir ya gaya masa akan wannan. To wannan maganar ta ƙarshe lokaci ne yayi sai na murƙushe ta, kenan kamata in mun dawo sai mu tashi daga kanta. Wa kazalika naqala Sheikh Shahabuddin, sai ku sa lamba nan dan na murƙushe ta, bai kamata a yi mata irin wannan cin kacar ba. Mun dawo sai mu tashi daga kan wannan gabar insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.